أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiya ta jikunanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata, ya tabbatar da mu akan alkhairi. Marasa lafiyarmu da suke gida da wanda suke asibiti, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara musu lafiya. Wanda suka rigaye mu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya jaddada rahama a kabarinsu, ya yafa laifukansu. Allah muke roƙo, idan tamu ta zo mu kuma ya ba mu arzikin cikawa da imani. Amin summa amin. Kamar yadda na yi bayani kwana 7 da suka wuce ko 6 akan wata itaciya da take ƙunshe da sinadarai na ban mamaki. Itaciya ce wadda Allah ya albarkace ta da nau'ikan magungunan da ya shafi jikin ɗan adam, ta yadda masana sukan yi ƙoƙari matuƙa gaya wajen ƙara bincike akan wannan ice domin nazartar da wato fito ma da al'umma fa'idojinta da yadda za su yi amfani da ita domin a samu waraka a cututtukan da suke damun al'umma. Akwai matsala wadda maza, mafi yawa maza ne suka fi samun wannan matsala. Wannan itaciya tana amfani a wannan matsala kuma a wannan ciwon da zan bayani a kai. Matsalar ita ce ta fitsari. Akwai cututtukan da suke kawo wannan matsala ɗin. To amma za a ji ya bambanta da irin wannan. Matsalar sanyi, namiji in yana da ita yakan fuskanci irin wannan matsala. Akwai shi ma ɗin sanyi ne, prostate, shi ma in mutum yana da shi yakan samu wannan matsala. Amma akwai bambancin yanayin. Mutumin da zai ji maransa ba zafi take ba, mara ba ta zafi kuma ba ta ciwo, amma yayin da ya zo fitsari sai ya riƙa jin zafi-zafi kaɗan-kaɗan. Marenansa ba sa ciwo, mararsa ba ta ciwo, ba kuma sa yin zafi. Amma idan ya zo fitsarin sai fitsarin ya riƙa fita yana ɗan jin zafi. Saɓanin waɗancan guda biyu na sanyi, su mararka za ta riƙa ɗaurewa, za ta riƙa ciwo, marenanka za su riƙa zafi, kuma sannan fitsarin shi ma ya riƙa zafi. A wannan fitsarin naka ne za ka ji yana fita da zafi, na ɗaya kenan, ko kuma fitsarin bai fita yadda ya kamata. Sai ka zo za ka yi fitsarin, fitsarin ya riƙa fita kaɗan kaɗan, gashi kana jin fitsarin amma fitsarin kuma sai ya riƙa fita kaɗan kaɗan, ba zai fita gaba ɗaya ka samu sauƙi ba, ya riƙa fita yana tsayawa. To sai suka ce har waccan matsalolin da na ambata na baya na zafin marainan da ciwon mara, dukkansu su ma idan aka yi amfani da wannan itaciyar, insha Allahu za a samu sauƙi, za a samu rashin jin zafin da rashin jin ciwon. Amma sai an je an bincika wannan abubuwan da suka sabbaba waɗannan matsalolin kamar na prostate ko sanyin mara, su sai an magance su. Amma dai raɗaɗin ciwon zai ɗauke, amma ciwon yana nan, a fahimce ni. Raɗaɗin ciwon maran ko zafin marainan Da zafin fitsarin, in kana amfani da wannan itatuwan zai daina, za ka daina jin wannan zafi, za ka daina jin wannan raɗaɗi, amma ciwon yana nan na waɗancan guda biyu. Amma wannan ɓangaren in dai zafin fitsarin ne kawai da fitsarin bai yawan fita shi ne matsalar. To suka ce za ka yi amfani da wannan icen, insha Allahu Rabbi ya tafi kenan. Wani ice ne? Wannan icen shi ne muke ƙara jaddada, wanda in an faɗe shi za ka yi mamaki. Shi ne icen ararraɓi. Na faɗe shi a wancan, an tambaya wasu mutane na Afirka suna tambaya menene ararraɓin nan, me icen ararraɓi? Gaskiyar magana ba wani ice ba ne wanda yake sassaƙen shi za a ce a nuna maka ka gane wai wannan shine ararraɓi, ko kuma bishiya a ce ga ta misali a sa maka ka gane wai ita ce ararraɓi. Ko an sa ma da wahala ka gane. Kawai abin da nake ba da shawara a nan shine duk inda Hausawanmu suke wanda suke harkar magunguna, abin da ya shafi saƙi-saƙi, itatuwa, ganyayyaki, idan a Afirka kake ba a Najeriya ba, to su za ka je ka samu da Allah kana son sassaƙen ararraɓi, in Allah da za su baka. Amma kamar mu nan Najeriya akwai itatuwan ga yanan ko ina, misali a kasuwanni ka je sassaƙen ararraɓi ko garin ararraɓi duk za a baka. To ararraɓi ake dafawa, ƙaramin cokali ake dafawa. In an dafa ya huce ya da ɗan ɗumi-ɗumi a sha, da safe a sha, da daddare a sha. In dai matsala ce ta matsalar zafin fitsari, fitar fitsari ko kuma fitsari ya ƙi fita, da Allah ka jarraba wannan kai wata ɗaya kana yi. Bi iznillahi rabbi sai kai mana addu'a. Allah ya ba da ikon gwada. Kuma idan an gwada an ga an samu nasara, to a sanar da al'ummar Annabi duk inda suke su masu gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.